Annabi Idris ya ce, ya ma'aikin Allah, ina taya ka murna, ka gode wa Allah, saboda duk wani alkhairi yana tare da kai da al'ummarka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, godiya da yabo su tabbata ga sarki Allah. Annabi alaihi salatu wassalam yana gaba kaɗan a sama ta huɗu, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ga wani mala'ika mai girman halitta. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wannan mala'ika da Allah zai masa izinin ya haɗiye sama ta bakwai zuwa ƙasa ta bakwai, da ya haɗiye ta tamkar yadda ɗayanku zai ɗauki alkama ya jefa a baki ya kora ta da ruwa ta tafi ba gargada. Annabi alaihi salatu wassalam da ya kalli wannan mala'ika, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ga allo a dama da shi, ga bishiya a tagu da shi. Annabi ya ce, ya Jibril, wannan wani mala'ika ne mai girman halitta? Ai mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, haza hazimul lazzat, wannan shine mala'ika mutuwa, shine mala'ika Azra'il, shine mai ruguza jin daɗi, shine wanda yake mai da yara ƙanana marayu, yake mai da mata zawarawa, yake mai da maza gwagware, shine mala'ikan da yake ruguza cikin gari ya je ya raya daji. Wannan shine mala'ikan mutuwa. Matsa kusa da shi kai masa sallama. Annabi alaihi salatu wassalam yana matsawa kusa da Azra'il ya yi masa sallama. Ai wannan mala'ika sai ya kautar da kai. Annabi ya juyo ta nan ya yi masa sallama, wannan mala'ika ya kau da kai, ya yi kicin kicin ya ɓata rai. Ai sai mala'ika Jibril ya ce, ya Azra'il, ya baka dawo da sallama ga shugaban halittar Allah, masoyin Allah, Allah masoyinsa ba? Ai da jin wannan, mala'ika Azra'il sai ya zumbur, sai ya miƙe, sai ya tsaya akan digadigansa, ya yi munna, ya farin ciki, ya fara'a, sannan ya dawo da Annabi alaihi salatu wassalam sallama. Ai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya mala'ika Azra'il, tunda Allah ya ƙage ka a nan kake ko kana zo? Ya ce, a'a, tunda Allah ya ƙage a nan nake, ya ma'aikin Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Azra'il, yaya kake ɗaukar rai? Ya ce, ya ma'aikin Allah, kaga dai wannan allo ne, wannan bishiya ce, a jikin kowane ganye da ke jikin bishiyar akwai sunan ɗan adam baki ɗaya. A jikin kowane ganye akwai ƙofa ta sama guda ɗaya, akwai ƙofa ta ƙasa. Ƙofa ta sama ta nan arzikin bawa yake saduwa izuwa daga Allah, yake saduwa izuwa ga bawa. Ko ƙaiƙayi ka ji kai haka, ka sosa ka ji daɗi, to wannan ni'ima ce, rahama ce, arziki ne daga Allah. Inda Allah ya ga dama sai ya sa ma ƙaiƙayin, ka sosa ya ƙi ɗauke ƙaiƙayin, ka ɗaye fatar wajen, ƙaiƙayin Allah ya ƙi ɗaukewa, ka cire naman wajen, Allah ya ƙi ɗauke ƙaiƙayin, sai ka fasa ƙashin, Allah ya ƙi ɗauke ƙaiƙayin. Amma saboda arzikin Allah, ni'imar Allah, kana haka sai ka sosa kawai sai ka ji daɗi. To wannan arziki ne. Idan ka ji ƙaiƙayi ka sosa, gode wa Allah, wannan ni'ima ce, rahama ce, arzikinka ne daga Allah. Ƙofa ta ƙasa kuma ta nan ayyukan bayi suke saduwa zuwa ga Allah. Ya ma'aikin Allah, idan muka ga ainihin wannan ganyen ya yaushi, to idan mai ganyen muka duba muka ga wannan ganyen ya yi yaushi, to alamar mai sunan da ke jikin ganyen ba shi da lafiya. Idan muka ga sunansa a jikin allon ya yi baƙi, to mun san wannan mutuwa zai yi. To don haka sai na aika masa mala'iku guda 40 su dinga yi min jiyar ransa. Waɗannan mala'iku suna jiyar ransa a sama kwana 40 ya mutu, an yi shela wane ɗan wane ya mutu kwana 40 a sama. Amma a ƙasa sai a ga bawa yana kai da kawo, ya yi can, ya yi can, ya yi can, shi ne gidan ɗaurin aure, gidan mutuwa, ya halarci jana'iza, taron suna, taron sharholiya, taron ko ina zai je, amma a sama kwana 40 ya ƙare. To idan wannan cutar wacce ba zai tashi a cikinta ba ne ba, a cikinta zai mutu.
To duk maganin da za a yi masa ba zai warke ba, sai dai ɗan samu afuwa kaɗan, daga bisani cuta ta dawo. To haka za a yi ta masa har sai an kai wa'adin kwana 40. Sannan idan waɗannan mala'iku suka cika kwana 40 suna jiyar ransa, idan lokacin mutuwarsa ya yi, to ya ma'aikin Allah, ni kuma sai na zo na ɗauki ransa. Suna jawo ransa daga ɗan yatsan ƙafarsa, za su jawo ran sai su kawo shi zuwa nan gwiwarsa. Idan aka kawo shi zuwa gwiwarsa, to da jinin wajen da ruwan ƙafarsa da ɓargon da wani ainihin laka zai bushe, zai ƙandare, zai tsotse. Sai mala'ikan da ke kula da ƙafarsa sai ya zo ya ce, wane ɗan wane, duk inda za ka je ka gama zuwa, makaranta ne, wajen wa'azi ne, wajen maulidi ne, wajen karanta hadisan annabi ne, a'a wai ziyara za ka je, ko gidan bariki za ka, ko za ka filin bal ne, ko ma ina za ka, ka gama zuwa. Sai su rubuta, sai su manna ma a nan ƙafarka, kai da taka ƙasa har abada. Annabi ya ce haka ne. Sai a janyo ruhin, sai a kashi zuwa al'aurarsa. Mala'ikan da ke kula da al'aura sai ya zo ya ce, to wane ɗan wane, duk abin da za ka saka na halak ko na haram a cikin al'aurarka ka gama sakawa, Allah ne ya halatta ma ko kuma Allah ne ya haramta ma, to ka gama. Sai su rubuta takarda gaba ɗaya abin da ka saka, sai su manna ma a nan gefen cinyarka. Magana ta ƙare, har abada ba za ka ƙara komai ba. To daga nan sai a jawo ruhin zuwa cikinka. Mala'ikan da ke kula da ciki sai ya ce, wane ɗan wane, duk abin da za ka ci ko za ka sha, halak ne ko haram ne, ka gama. Sai ya rubuta takarda, sai ya manna nan ƙasan cibiya, sai a ja ran. A taƙaice dai haka za a dinga jan ran, ana ja har a zo zuwa kan bakinka. Mala'ikan da ke kula da baki sai ya ce, wane ɗan wane, duk abin da za ka ci ko za ka sha ko za ka faɗa, Allah ne ya halatta ma ko ya haramta ma, magana ta ƙare, ba za ka ƙara ba. Sai su rubuta takarda, sai a jawo harshen, sai a karya shi, sai a manna takarda a nan gefen ƙafar a ƙasan harshenka, har abada ba za ka ƙara cewa ƙala ba. Ko ruwa aka sa ma a bakinka sai dai ya zagonyo ta nan ya fito ta gefe, amma ba dai ka haɗiya ya je maƙogaranka ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, idan wani bawa bai da lafiya ko kuma aka ga cewa wannan mutuwa zai, to a samu waɗanda suka san mutuwa su zo kansa su tsaya, ai ta karanta la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah, ai ta karantawa, ai ta, idan yana da rabo ai tarab, sai ya kama wannan kalma, sai ya karanta la ilaha illallah, sai ya cika da imani. Idan abin ya tira, to a dinga cewa ya wane ce ne la ilaha illallah, ya wane ce ne la ilaha illallah. A haka har in yana da rabo sai Allah ya sa ya karɓa, magana ta ƙare. To idan aka ja ran har zuwa hanci, daga hanci a ja shi zuwa kunne, haka dai sai ya zo zuwa ido. Ai mala'ikan Azra'il shi kuma sai ya bayyana. Duk wanda zai mutu sai ya ido biyu shi da mala'ika Azra'il, sai ka gan shi sai ya ganka. To a taƙaice sai ya zara ran. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, to ya Azra'il, idan aka zara ran ina ake kai shi? A wajen ku kuke bari? Ya ce a'a ya ma'aikin Allah, idan ran mumini ne wanda ya rasu akan addinin Allah, ma'ana wanda ya cika da imani, Allah ya karɓe shi, muna kai ruhinsa zuwa illiyun, wani dausayi ne daga dausayin aljanna. Idan aka kai ruhin, to idan akwai wani ɗan uwanka ko matarka ko ƙaninka ko mijinki ko mahaifi ko mahaifiya ko ɗa ko ɗan uwa ko ƙani ko yaya, idan Allah ya karɓe shi, shi ma ya mutu da imani, to idan kai ma ka je a nan za ku haɗu a ruhi. Sai wane ce, a wani ashe kai ma ka zo? Eh wallahi ni ma na zo. Ashe wane kuna nan? Em, to ya ka baro duniya? Ai duniya na baro ta cikin ruɗani, cikin hayaniya, ga tsadar rayuwa, ga kace nace, ba zaman lafiya, ga kaza ga kaza, ga abubuwa. Ai da na san ma haka mutuwa take, da tuntuni na roƙi Allah ya kashe ni. To a taƙaice sai mala'ika Azra'il ya ce, idan kuma ruhin munafiki ne, fasiki, wanda ya rasu ba akan addinin Allah ba, ma'ana wanda bai cika da imani ba, Ai muna kai ruhinsa zuwa Sujiyon, a nan kuma wani kwari ne daga gefen jahannama, a nan rayukan munafukai da fasikai a nan yake. Annabi ya ce gaskiya ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ya kai mala'ika Azra'il, ina gama ka da Allah, ka nuna min siffarka wacce Allah ya ƙage ka a cikinta kuma kake ɗaukar rai a cikinta. Sai mala'ika Azra'il ya ce, ai ya ma'aikin Allah, ba za ka iya duba zuwa surar da Allah ya ƙagen a cikinta ba nake ɗaukar rai a cikinta. Ai annabi ya ce, ya Azra'il, ni kuma ina gama ka da girman Allah. Azra'il ya ce, ya ma'aikin Allah, ka yi haƙuri, ba za ka. Ai sai ga kira daga Aliyul A'ala, Allah ya ce, la takhaf ala habibi Muhammadu Rasulullah. Ya Azra'il, kar ka saba wa masoyina Annabi Muhammadu. Ai jin haka, ai Azra'il kawai sai ya bayyana a surarsa. Ai da manzon Allah ya kalli Azra'il, ai annabi kawai sai tsikar jikinsa sai ta tashi. Ai annabi ya yi layi haka zai shiɗe. Mala'ika Jibril ai sai ya rungume annabi, manzon Allah ya watsake. Ai annabi ya ce, sai na kalli Azra'il, sai na ga duniya a hannun Azra'il ko kuma a gaban Azra'il, yadda ka san ƙwandala a hannun ɗayanmu kana juya ta kaifa ya sha yadda ka ga dama, to haka duniya take a hannun Azra'il, yana juya ta yadda duk ya ga dama. Wani abu a cikinta baya ɓuya ga barin ganin Azra'il, a sama yake ko a ƙasa ko a cikin ƙarƙashin ƙasa ko a doron ƙasa. Ai annabi alaihi salatu wassalam bayan ya ga Azra'il, ai annabi ya ce sai na matsa gaba kaɗan, ina matsawa gaba kaɗan, ai sai na ga wani mutum. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai na gan shi akan kujera a zaune, gashin safari tas, ma'ana furfura, ga gemanyarsa nan da saje, shi ma fari tas. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ina kallonsa, da ya hange ni, ai sai ya yi dariyar murmushi. Annabi ya ce, ya mala'ika Jibril, wannan wani mutum ne haka? Sai mala'ika Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan ai babanka ne Annabi Ibrahim. Annabi alaihi salatu wassalam, sai mala'ika Jibril ya ce, matsa kusa da shi kai masa sallama. Ai annabi sai ya ƙarasa kusa da Annabi Ibrahim, ai ya masa sallama. Annabi Ibrahim ya dawo da annabi sallamarsa. Sai Annabi Ibrahim ya ce, ya ma'aikin Allah, ka yi godiya ga Allah, ka gode wa Allah, duk alkhairi yana tare da kai, kai da al'ummarka, madalla da ɗa na gari, in ji Annabi Ibrahim. Ya ce, ya ma'aikin Allah, ka ganni nan a zaune ina duba izuwa ayyukan bayi da suke hawowa sama suke saduwa izuwa ga Allah, amma ban ga aiki mafi kyau, mafi haske, mafi ƙawa, mafi tsarki, ai kamar aikin da ya kai la ilaha illallahu Muhammadu Rasulallah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce gaskiya ne, da na ji wannan kalma ta Annabi Ibrahim, zuciyata sai ta yi daɗi, raina ya fari, na ji daɗi, na yi munna, saboda ya ce babu aiki mafi kyau, mafi tsarki da ya kai la ilaha illallah. Shi ya sa mu 'yan ɗariƙa muke godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya jarrabe mu da faɗar kalmar la ilaha illallah ala kulli halin. Ko dai ba komai, da safe za mu 100, da yamma mi 100, mi 100 a wazifa, ga zikirin juma'a, kai haka kawai ma mi ta la ilaha illallah. Mu 'yan ɗariƙa mun ji daɗi. Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi. To a taƙaice Annabi Ibrahim ya gaya wa annabi alaihi salatu wassalam wannan. Ai mala'ika Jibril sai ya ƙaddamar da manzon Allah, mala'ikun da suke da'irar sama ta huɗu sai suka hau sahu sahu. Annabi alaihi salatu wassalam sai annabawan nan su ma suka hau sahu. Annabi sai ya musu sallah a bisa addinin Annabi Ibrahim. Ai annabi alaihi salatu wassalam bayan ya yi idar da wannan sallah, mala'ika Jibril sai ya rungume annabi, sai suka ciratu daga sama ta huɗu zuwa sama ta biyar. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce,